Jama'a barkanku da warhaka daga nan London ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaba Buhari na Najeriya ya kai wata ziyara aiki ta yini guda zuwa babban birnin jihar Borno na Maiduguri. Ɗaya daga cikin mutanen da suka fara yin fafutukar neman 'yancin Afirka, shugaban ƙasar Zambia na farko Kenneth Kaunda ya rasu. Yayin da tsohon shugaban ƙasar Ivory Coast ya koma gida bayan wanke shi da kotun manyan laifuka ta yi, shin ko me hakan ke nufi ga mutanen da ke neman a yi musu adalci? Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bada tabbacin kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci tare da baiwa 'yan gudun hijira tabbacin komawa garuruwansu a wata ziyara da yake zuwa birnin Maiduguri na jihar Borno ɗazu da rana. Ga Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani daga birnin na Maiduguri.
Ayyuka bakwai ne na gwamnatin jihar Borno shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kaddamar a wannan ziyara da ya kawo ta aiki ta kwana ɗaya a nan birnin Maiduguri na jihar Borno. Kuma ayyukan sun hada da buɗe makarantu da buɗe asibitoci da buɗe hanya da kuma wato wajen koyi sana'o'i. A lokacin da yake jawabi, shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi ba wato cigaban da aka samu dangane da samar da dawo da zaman lafiya a nan jihar Borno. Sai da ce akwai babban ƙalubale a gabansa har yanzu wajen yadda za su haɗa kai su aiki tare domin kai da kawar da wato ta'addanci da kuma satar mutane don neman kuɗin fansa wato a arewa maso gabas da kuma arewa maso yammacin Najeriya kenan, kamar yadda ya bayyana. Sannan shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi wasu alƙawura kamar wasu albishir ga mutanen Borno, inda ya ce ya ba da umarni da wato a ci gaba da aikin haƙar mai a yankin wato tafkin Chadi. Sannan ya ce ya ba da umarni ga kamfanin mai na Najeriya NNPC kenan ya samar da ya ci aikin samar da wutar lantarki megawatt 50 ga birnin Maiduguri. Wasu 'yan jihar ta Borno sun bayyana ra'ayoyinsu dangane da wannan ziyara da Muhammadu Buhari ya kai.
Mun yi murna da zuwan shi, ya ce zai ɗauki yaran mu aiki, Allah ya ƙarfafa gwiwan ɗaukar su. Mun yi godiya, mun ƙara yin godiya. Duk yaron da Allah ya sa yana da rabo, Allah ya sa ya samu. Kuma sauran talakawa, Ubangiji Allah ya ɗaukaka shi, ya ƙara tallafawa, ya samu 'ya'yanmu su samu abu.
A zuwan shugaba na gode maka zuwansa lafiya kalau ya koma na lafiya. Na yi Baba Gana Umara Zulum. Ni ma mutumin Monguno ne, nan gumati. Na yi murna. Allah ya bar su lafiya. Allah ya kare mu lafiya. Na gode mama, na gode maka. Ni ne Abubakar Galgal. Assalamu alaikum.
To a Najeriya, hukumomin kwalejin gwamnatin tarayya da ke birnin Yawuri a jihar Kebbi sun ce har yanzu ba su san adadin yawan ɗaliban da 'yan bindiga suka sace ba daga makarantar. 'Yan bindigar dai sun farma makarantar ne yau da tsakar rana lokacin da ɗalibai suke rubuta jarabawa, inda suka rinka harbi, lamarin da ya sa ɗalibai da malamai yin ta kansu. To ɗaya daga cikin mutanen farko kuma da suka yi fafutukar ganin Afirka ta sami 'yanci kuma shugaban ƙasar Zambia na farko Kenneth Kaunda ya rasu yana da shekaru 97. Ya zama shugaban ƙasar Zambia na farko a shekarar 1964, sannan ya mulki ƙasar har zuwa shekarar 1991. Ga rahoton Mustapha Musa Kaita.
Shi ne shugaban Zambia na farko tun bayan da ta sami 'yancin kai, kuma ana jin maganarsa a Afirka. Amma yayin da ya bar mulki, ƙasarsa ta fuskanci taɓarɓarewa tattalin arziki. A lokacin samun 'yancin kai 1964, Kenneth Kaunda ya zama shugaban Zambia a matsayinsa na jagoran jam'iyyar Independence. Yana bin addinin Kirista sau da ƙafa, kuma a kullum yana goyon bayan kawo sauyi ta hanyar lumana. To amma duk da haka ya bar 'yan yankin Sunkuru suna kai hare-hare daga ƙasarsa zuwa Rhodesia ta lokacin da Mozambique da kuma musamman Afirka ta Kudu. A 1979, Kenneth Kaunda ya yi rayuwa da Prime Minister Birtaniya ta lokacin, Margaret Thatcher. A lokacin ziyarar da ya kai Zambia a shekarun 1980, sakataren harkokin wajenta Geoffrey Howe bai ji da daɗi ba daga Mr. Kaundan.
A fellow human being, Sir Jeffrey, you're most welcome.
Ina marhaban da kai Sir Jeffrey a matsayin mutum ɗan uwana. To amma saboda abin da aka aiko ka yi a kudancin Afirka, bana maraba da kai ko kaɗan.
To sai dai Zambia ba ta iya mutunta takunkumin da shi kansa ya goyi bayan a sawa Afirka ta Kudun ba.
Saboda tana da rauni sosai kuma ta dogara matuƙa da kayayyakin da take sayowa daga Afirka ta Kudun. Faɗuwar farashin tagulla a duniya da na man fetur a shekarun 1970 da kuma cin hanci da rashawa sun durƙusar da tattalin arzikin Zambiyar. Mr. Kaunda ya magance adawar da aka fara samu a ƙasar ta hanyar kafa tsarin jam'iyya ɗaya tilo, wadda sannu a hankali ta koma mulkin danniya. Yayin da sabuwar guguwar sauyi ta kada Afirka, mutanen Zambiya sun soma dawowa daga rakiyar Kenneth Kaunda. Zanga-zangar nuna adawa da gwamnatinsa sakamakon hauhawar farashin kayan abinci da sauransu ta tilasta masa amincewa da sauyin siyasa. Daga ƙarshe Frederick Chiluba ya kayar da shi a zaɓen 1991. Tasirin da yake ci gaba da yi yasa aka kama shi a 1997 bisa zargin cin amanar ƙasa. Sabuwar gwamnatin ta yi watsi da zargin sakamakon matsi daga ƙasashen duniya. Duk da irin kurakuran da ya tafka, tarihi zai nuna cewa Kenneth Kaunda ya taka muhimmiyar rawa wajen kare ƙasarsa daga darewa da kuma cika taken jam'iyyarsa na Zambiya ɗaya al'umma ɗaya.
To shekaru 10 da suka wuce kuma Ivory Coast ta samu kanta cikin rikicin bayan zaɓe inda aka kashe dubban mutane. Wani mutum da ya fice a waɗancan zaɓukan, tsohon shugaban ƙasar Laurent Gbagbo, ya koma ƙasar yau Alhamis bayan da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta wanke shi daga zarge-zargen aikata laifuka akan bil'adama da ake masa. To ko me hakan yake nufi ga mutanen da rikicin bayan zaɓen ya shafa suke kuma jiran ganin an yi musu adalci? Wannan rahoton na ɗauke da shaidu da za su iya tayarwa da wasu ku hankali. Ga Aishatu Musa da ƙarin bayani.
An shiga cikin fargaba bayan shugaba mai ci Laurent Gbagbo ya yi jayayya kan nasarar da shugaba Alassane Ouattara ya samu. Sama da mutum 3,000 suka mutu, dubbai kuma suka samu raunuka a lokacin da magoya bayan jam'iyyun siyasa suka tada rikici, inda aka riƙa duka da kuma garkuwa da farar hula a rikicin da aka shahe wata 4 ana yi.
Jami'an tsaro cikin kayan sarki sun ci zarafina, sun caka mani wuƙa a cikina, a haƙarƙarina da kuma mazaunaina. Na sha duka ƙwarai, haka ma mahaifiyata, saboda a ranar tana tare da ni. Sai aka kai ni can wani wurin da ke tsakanin ƙaramin tafkin Ebre da kuma dajin Banko, kuma a wurin na ga gawarwakin mutane. A wurin da suka ce wa mahaifiyata ta yi sallama da ni.
Akwai labarai da dama masu tayar da hankali daga wannan mummunan lokaci a tarihin ƙasar nan. Amma yayin da shekaru ke shuɗewa, wasu daga cikin waɗanda lamarin ya shafa sun fara hidda rai game da bi musu haƙƙinsu. A 2015 gwamnatin ƙasar ta ƙaddamar da wani asusu na biyan diyya, kuma a halin yanzu mutum 3,000 sun karɓi caki na dala 800,000. Sai dai kamar yadda wata ƙungiya ta waɗanda wannan lamari ya shafa ta ce, akwai sama da mutum 150,000 da wannan rikici ya yi wa illa.
Akwai yiwuwar lamarin ya shafe ka kuma kana tsoro kada ka je ka yi rajista. Akwai waɗanda suke zuwa latti da kuma waɗanda aka biya diya da za su ji kuɗin bai ishe su ba, sakamakon ba su samu taimakon da zai taimake su su biya wa kansu buƙatun da ke taso musu ba. Dole ne hukumomi su ɗauki nauyin duka waɗanda aka tabbatar da lamarin ya shafe su. Wannan na da muhimmanci matuƙa domin gujewa nuna wani bambanci, a ɗauki nauyin duka da lamarin ya shafa, ba wai a ɗauki nauyin wani ba a bar wani.
Shekara 3 da suka gabata, shugaba Ouattara ya yi wa mutum 800 ahuwa da ke da hannu a rikicin da aka yi na bayan zaɓe. Haka kuma daga baya a 2019 kotun hukunta manyan laifuffuka ta duniya ta wanke Mr. Gbagbo kan laifukan da suka shahi cin zarafin bil'adama a wannan lokaci. Ƙasashen duniya sun yi ta kyakkyawan zato kan sasanci tsakanin ɓangarorin da ke rikici a ƙasar. A bara, shugaba Ouattara ya kafa wata ma'aikata ta sulhu da niyyar ƙara haɗin kan ƙasa.
Waɗanda lamarin ya shafa ba za su iya cewa ba a biya su diyya ba. An yi musu abubuwa da dama. Bukatunsu na cikin ran shugaban ƙasa. Ina tunanin har abada zai ci gaba da ɗaukar nauyin irin abubuwan da suka biyo bayan wannan rikicin da muka shiga. Amma dukan mu baki ɗaya dole ne mu bar abin da ya wuce ya wuce.
Amma har yanzu abin da ya faru a baya na ci gaba da ciwo 'yan ƙasar da dama tuwo a ƙwarya. A gare su da alama babu alamun za su samu adalci a yanzu.
To madalla, za ku samu dukkan waɗannan labaran ne kuma shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.